Dai abin da mutum zai fara yi shine, za ka zo nan gurin, misali za ka zo ga nan, bayan ka danna account ɗinka, za ka zo sai ka taho ka danna wannan ainihin, gashi nan, create free account. So kawai sai ka danna shi, sai ka danna create free account. Bayan ka danna create free account, za ka shigar da email address ɗinka a cikin nan, za ka shigar da shi. Shine step 2. Za ka rubuta, misali za ka rubuta email address ɗinka a nan, sai ka rubuta misali Husna Husna.4. Bayan ka danna, sai ka zo ka danna next, sai ka zo ka danna next. Gashi nan. To gashi nan sai suka gaya ma, gashi nan sai suka ce ma, "We are almost there, please check your email for the verification link to confirm." Gashi nan, kawai sai ka koma cikin email ɗinka, ka je ka ɗauko abin da aka tura. Gashi nan kun gani sun turo min da email. To kawai abin da zan yi, kawai zan danna shi ne. Idan na danna, za ku gani gashi nan verification link ne from binary.com. Kawai sai na danna, zan yi verifying email ɗina kenan. Gashi nan yana directing. To zai mayar da ni gurin da nake registration. Gashi nan ya riga ya kawo ni, zai ce ne creating password. Zan zaɓi dama residence ɗina. Gashi nan sai na danna password, sai na rubuta abin da nake so. Gashi nan na shigar da password ɗina. To kawai sai na ce create demo account. So amma ku sani abin da za mu kula a nan, wannan demo muka yi creating, demo account muke creating. So bayan mun gama, yanzu za ku gani mun yi creating demo kenan. So gashi nan sai ka where will you like to start? Sai ka zaɓa ina kake so ka fara da shi, kowanne da aikinsa. Sai ka ce maximize return by risking more waye waye. Gashi nan synthesis waye waye da wasu abubuwa da waye da gashi nan. Nan da kuke gani, wannan virtual account ne wanda zan iya training da shi da komai. In na danna, za ku ga misali zai nuna mani gashi nan ina da account. To a nan gurin zan iya ƙara creating account virtual ko wani abubuwa ko waye. Nan in ka zo ka danna menu, gashi nan. To kun gani na riga na yi creating a wancan demo account ɗin. So in ina so na creating real, misali zan zo nan gurin, sai na ce misali create an account, sai na danna. Gashi nan, wani irin account nake so na creating? Sai ya ce mun available, gashi forex, indices, synthetics. Sai na danna, gashi nan. To wani irin account nake so na creating? Real money account opening. Gashi nan step 1. Sai na zo na danna 1 of 4. USD nake so na buɗe ko euro ko kuma GBP ko AUD, sai in zaɓa, ko kuma you will not be able to change currency once you have made deposit. Gashi nan, in dai na buɗe na yi wannan na depositing, ba zan iya canza currency ba. Ga na Bitcoin, ga Tether, ga wasu abubuwa, duk kowanne za ka iya. Ga Tether, Ethereum, gashi nan ERC20, EUSDT kenan, ga USD coin, gashi nan, ga Litecoin, ga wasu abubuwa. To muƙaddara cewa ina so na creating euro account ne, sai na zo na danna euro, sai na ce next. Gashi nan sai na shigar da sunana. Zan shigar da suna, misali in ce Husna. Sai yanzu in danna last name, in ce Kabir misali. Sai yanzu in danna date of birth ɗinta, misali in ce yawwa. To gashi nan na shigar da komai, information da komai na riga na shigar. So sai in zo in danna next. Gashi nan na riga na shigar da next da wasu abubuwa. Sai suka ce to first line address, misali 507, za ka shigar da address ɗinka, Kano, Nigeria, misali Nigeria. Da ka zo second line address is optional, city ka sa Kano misali. Zip code sai ka sa, sai ka selecting state ɗinka, ka ce Kano misali kaza. Sai zip code ka sa misali, misali ne wannan, +22, misali 700223 misali. Sai ka ƙara danna next. Misali ne wannan kawai. Sai suka ce gashi nan real money account opening. Sai suka ce gashi nan 4 of 4, kamar yadda kuke gani. Gashi nan dama step 4 ne. Ya ce jurisdiction and choice of law, your account will be open with YYY drive risk. Sai ka karanta gaba ɗaya. Daga nan sai ka danna I understand.
Kana dannawa zai buɗe maka. So amma sai ka riga ka karɓa. "I'm not a fake and I have not been a fake in the last 12" wasu abubuwa. So kawai sai ka danna agree terms and condition. Kawai sai ka danna add account. Da ka yi haka, ka yi creating euro ko euro account akan wannan wallet ta ainihin crypto.com. Da ka danna shi kenan. So wannan shine yanda ake buɗe account insha Allah. To shine a bayan ka riga ka gama creating account, kamar yadda kuke gani mun yi creating account yanzu, mun yi komai. A gashi nan na yi creating wani account ɗin. So still ɗin ina so na ƙara creating account ɗin dai zan zo nan dai na ƙara cewa create account, sai na ƙara shiga nan create, sai na zo wani irin kuma account nake so na ƙara buɗewa. Zan iya cewa ina so na buɗe Bitcoin account, sai na danna. Gashi nan na buɗe shi, zai nuna mani. Gashi nan shi ma successful. Gashi nan "You have added a BTC account, make a deposit now to start trading." So sai in ce maybe later, ba yanzu ba. To in na dawo nan gurin, misali nan gurin in na dawo na danna, zan ga account ɗina da nake da su gaba ɗaya, ga su nan. To yanzu abin da zan yi, kun san wannan real account ne, sorry, wannan real account ne, wannan demo, wannan euro. To ga euro ɗina nan, zan yi depositing. Misali gashi nan na zo kan euro, zan zo kansa sai na danna shi, sai na danna shi, sai na zo misali kan, wa alaikum salam, sai na zo nan kan cashier ɗin nan, gashi nan yanda kuke gani, sai na danna in zan yi depositing kenan. Gashi nan fiat ɗina is euro. To kawai zan zo na danna deposit. In kuma a payment agent zan yi amfani da shi, through payment agent, sai suka ce amma currencies not supported by binary.com, for e-wallet or local currencies not supported. Withdrawal via payment agent is available only if you deposit exclusively via payment agent. In dai za ka sa, amma in depositing kai, please do not share your bank account, credit card or e-wallet with another client, and this may cause delay in your withdrawal. Matsala kenan. Sai ka danna a deposit. Kana danna deposit zai baka option. Sai suke tambayar ka, you will not be able to change your fiat account currency after making this deposit. Are you sure you want to proceed? In dai kai depositing na farko da euro, to da euro za ka yi ta depositing, da euro za ka yi ta depositing. Sai ka ce musu yes in ka ga dama. To sai ka zo ka zaɓa me kake so ka yi. Ga stick pay, wayannan duk suna karɓa. Skrill yana hawa, Neteller yana hawa, ga Skrill one dash top yana hawa, ga payment yana hawa, ga Visa, ga YY. To in kati ne za ka yi amfani da shi, sai ka danna. Mu sani cewa euro za mu ɗora a nan, euro za mu ɗora a nan. Yauwa, euro za mu ɗora. Ko me za mu yi, euro za mu ɗora. Mu sani cewa euro za mu ɗora. To sai ka zo ka shigar da lambar katin ka dai yanda kake yi gaba ɗaya. Nan card number ɗinka, nan expiry date, nan CVV, nan kuma gashi automatic euro. Euron da za ka iya saka, za ka iya depositing 10 from €10 to €5,000. Sai ka sa deposit. Kana danna deposit kuma zai kai ka ainihin, zai tura maka da OTP, kuɗinka sai ya hau. Bayan ka gama sai kuma ka tafi euro ɗinka, idan ya hau balance ɗinka zai zo ya nuna a nan gurin. Zai nuna maka gashi kana da euro kaza, saboda gashi nan ai kun ga 00 ne. To idan ya hau zai nuna maka. To daga nan sai ka je kuma ka saita P2P, sai ka siyar da abunka, sai a dawo maka da kuɗinka cikin account ɗinka na gida. Akwai riba sosai, ana samun alkhairi. Kuma wani albishir ba wannan ba, katina da yawa sukan hau wannan, dan har za ka iya amfani da wani katin na wani mai ɗauke da sunanka kai loading ɗinsa, sai ka zo kai depositing a nan gurin insha Allahu. So Allah ya bamu sa'a. Sannan kuma akwai riba in kai P2P da ita sosai da sosai. Na gode mana, mu huta lafiya.